الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan a cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na Musulunci ta hanyar gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka don mu raya watan da karatun Alƙur'ani. Wannan kuma shine yininmu na 21 a cikin wannan wata mai albarka a wannan shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 12 ga watan uku huɗu shekara ta 2023 miladiya. Don ba manta ba, har yanzu muna cikin Suratul Jasiya. Jiya mun aje karatu a ƙarshen aya ta 16, ta 17 afuwan. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 18. Jiya inda muka aje karatu, mun ji yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya mabanu Isra'il baiwa da kuma ni'imomi masu tarin yawa, ya ba su littafi da shari'a, ya ba su annabtaka, sannan ya azurta su daga abubuwa masu daɗi, sannan ya ɗaukaka su akan dukkanin mutane na zamaninsu. To wannan shari'ar da aka ba Annabi Musa ko dokokin nan, to Allah ta'ala zai gaya mana shi ma manzan Allah an bashi, kamar yadda aka ba Annabi Musa, to shi ma an bashi wannan shari'a, sannan za a hore shi da yabi wannan shari'ar. Za mu tashi aya ta 18. Ubangiji ta'ala ce: sun maja'alnaka ala shari'atin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce: sun maja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Ubangiji ta'ala ya ce: summa ja'alnaka ya Muhammad, sannan mun ɗora ka ala shari'atin, akan wani tafarki wadda take ɗauke da dokoki daga Allah mai girma da ɗaukaka, ita ce shari'a. Min al'amri, daga cikin al'amarin nan alladhi tarakahu al-yahud, wanda aka ba Yahuda irinsa suka yi watsi da shi. To kai ma mun sanya ka akan wannan shari'a din. Don haka fattabi'iha, kabita ya kai manzon Allah, ai a shari'a ita wannan shari'a din. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna. Allah ce kar ka yadda ka bi soye-soyen zuciya na waɗannan waɗanda ba su yi imani ba. Kaga wannan ayar ita ce ayar da ta bayyana cewa manzon Allah an ba shi shari'a, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya hore shi da yabi wannan shari'ar. Idan aka ba manzon Allah umarni, umarni ne ga al'ummarsa. Da haka mu ma Allah yana cewa mu bi wannan shari'ar. Allah ya ce kar ka yadda ka bi soye-soyen zuciya. Nan soye-soyen zuciya shine duk wani tsari wanda ba na shari'a din ba, to ya zama son zuciya. Don haka Shari'a ita ce tsarin rayuwa na al'umman musulmai. Ita ce za ta jagorance su a cikin al'amuransu na rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Duk wani tsari wanda ba na shari'a ba, to binsa ya zama son zuciya, kuma binsa ya zama saba ma shari'a. Da haka bai halatta musulmi ya bi shi ba, sai dai a babi na lalura. Kun ga kamar yanzu ɗin nan yadda muke ciki, shari'a ba ita ake bi ba. A duniya kakaf, ƙasashen da suke bin tsarin shari'a musulunci ba su da yawa. Amma mafi yawancin ƙasashe sun aji wannan tsari na shari'ar musulunci, suna bin waɗansu tsare-tsare ɗin. Kamar mu, idan ka ɗauki ƙasarmu a arewacin Najeriya, mafi yawancin jihohi suna aiki da abin da ake ce ma penal code, hatta a shari'a ta kotu. Wanda kaga ita kanta penal code ba shari'a ce ta musulunci 100% ba. Daga baya-bayan nan waɗansu jihohi sun sanya doka na aiwatar da shari'ar musulunci a jihohin, daga ciki har da jihar Katsina, amma dai tsarin bai tafiya yadda ya kamata. Wane tsari muke bi yanzu? Ana bin tsarin dimokuraɗiyya, shi ne yake jagorantar mu. Wannan mu musulmai muna cikin wannan tsarin ne a bisa babi na lalura, kuma wannan tsarin ba shi ne tsarin da Allah yadda abu ba, amma lalura to ita sanya muke bin wannan tsarin. Da haka duk faɗi tashinmu shi ne mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun maido da wannan tsarin ya jagorance mu. Wannan kuma shi ne ƙoƙarin da ake ta yi, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana haka da. To bayan nan sai Allah ya ce mi innahum
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a wa inna zalimina ba'duhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Allah ya ce innahum, lalle su, suwa ake nufi? Alladhina la ya'lamuna. Lan yughnu anka min Allahi shay'a, ba sa iya kange ka daga Allah da komai, ba sa iyawa, ay min azabihi, daga azabarsa. Ma'ana waɗannan waɗanda aka ce kakka bi son zuciyarsa, wanda aka ce alladina la ya'lamuna, to in ka aje shari'a ɗin ka bi tsarinsu, to innahum lan yughnu anka minallahi shay'a, ba su iya kare maka azabar Allah da komai. To tunda ba su iya kare ka a wajen Allah, ya kamata ka bi tsarin suka bar na Allah? Bai kamata ba. Da haka Allah ya ce wa inna zalimina, su azzalimai fa, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su majibincin sashe ne. Ai alkafiri ne ake nufi nan da azzalimai. Ay yusa'idu ba'duhum ba'da fi dalala, suna taimakon junansu cikin ɓanna. Wa yakhruju ba'duhum ba'da minan nuri ila zulumat, sashen sai yana fitar da sashe daga haske zuwa ga duhu. To tunda azzalimai haka suke, ai bai kamata ka biye wasu ba. Wallahu waliyul muttaqina, amma Allah shine majibincin masu tsoronsa. Ay almu'minina al'amilina bishari'a allati anzalaha ilaihim, waɗanda suke aiki da shari'ar da Allah mai girma da ɗaukaka ya sabkar musu, to Allah yana taimakon su. Da haka duk wanda ya ce zai ɗabbaka shari'a, Allah zai taimake shi. Kuma a nan ita shari'ar nan da ake magana tana nan wajibi ce akan kowa, ba wai sai shari'a ta kotu ba. Idan kai ɗan kasuwa ne, akwai shari'a a kanka. Menene shari'ar da ke kanka? Kai kasuwancinka yadda musulunci ya ce. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, akwai shari'a a kanka, shine ka tafiyar da ofis ɗinka yadda musulunci ya ce. Idan kai mai mulki ne, Akwai shari'a a kanka, kai jagorancin nan yadda Allah ya ce. Kai a cikin gidanka akwai shari'a, ka tafiyar da gidanka yadda Allah ya ce. Idan ka aji tsarin Allah ka ɗauko wani tsari, to kai ma ka aji shari'a. Shi yasa wani malami mai hikima yake cewa da kowane ɗaya daga cikin musulmai zai tsaye da shari'a, to da an hutar da alƙalai, don ba wanda zai kai ƙara wurin, saboda kowa yana shari'a. Mun fahimta? Da haka kullum mu dinga ƙoƙari muna kwatanta bin tsarin Allah a duk inda muka samu kanmu. Allah ya sa mu dace. Allah ce mi haza.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Allah ya ce haza basairu linnas wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinuna. Haza ay alquran. Allah ya ce wannan alqur'anin basairu linnas, abin ɗaukar izina ne ga mutane. Idan mutane suna karanta shi, suna tafakkurin ayoyinsa, to za su dinga ɗaukar izina daga cikin alƙur'ani ɗin. Wa hudan, kuma shari'a ne shi alƙur'ani, duk wanda ya bi shi bai ɓacewa har abada. Inda ya bi alƙur'anin yadda ayoyin suke nufi, bisa fassarar magabata, fassarar manzan Allah, to alƙur'ani shari'a ne. Amma wanda ya dogara da fassararsa ko fassarar waɗansu wanda suka ɓace, to zai iya ɗaukar wata aya ta alƙur'ani bai fahimce ta ba sai ya karkace. Kaga yanzu wa ya karkace? Ba alƙur'ani ne ya karkatar da shi ba, fassarar da ya ɗauka ce wadda ba ta daidai ba ta karkatar da shi. Amma duk wanda zai aiki da alƙur'ani bisa fassarar magabata, to alƙur'ani shari'a ne, Allah zai shirya da shi da alƙur'ani zuwa ga tafarki na daidai. Wa rahmatun, kuma alƙur'ani rahama ne, amma ba ga kowa ba, liƙaumin yuqinuna, ga mutane wanda suke masu kankancewa da cewa akwai tashin duniya za a yi shi. To su ne alƙur'ani yake zama ma shari'a, yake zama wa rahama, yake zama ma izina. Allah ya sanya mu cikin su. Sai Allah ya ce
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Allah ya ce am hasibal ladina ijtarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah ya ce am hasibal ladina ijtarahuhu, shin su waɗannan waɗanda suka aikata munanan ayyuka, as-sayyi'at, suna zaton an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'a, suna tunani suna zaton za mu sanya su da su da wanda suka yi aiki na kware bayan sun yi imani su zama daidai? Suna zaton haka za a sanya mai ɓanna da wanda ya yi imani zama daidai? Mahayahum wa mamatuhum, a lokacin da suke raye su zama daidai, wa mamatuhum, bayan sun mutu kuma su zama daidai. Haka zai yiwu? Aka ga haka ba zai yiwu ba. Da haka Allah ta'ala ce sa'a ma ya hukumun, tir da wannan abin da suke hukunci a kansa, suke cewa za a tada su daidai a nan duniya, a lahira ma su zama daidai. Har abada mai yin daidai da wanda ba daidai ke ba sa zama daidai. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya fara a cikin suratul Qalam: afa naj'alul muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkumun. Allah ce yanzu da musulmi da mai banna kahiri mun sanya su zama daidai? Ba su taba zama daidai. Musulmi mai bin dokokin Allah bai taba zama daidai da mujrimi mai saba ma dokokin Allah. A rayuwarsu ba sa zama daidai, to bayan sun mutu ma a lahira ba su zama daidai. Kullum wanda yake bin dokokin Allah shine Allah mai girma da ɗaukaka yake taimako a nan duniya, a gobe kiyama kuma shine Allah yake makyakkyawan sakamako.
Da haka har abada ba sa zama daidai. Mu yi ƙoƙari mu shiga cikin mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Na'am.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت، ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqqi wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce wa khalaqa Allahu samawati wal arda, kuma Allah shine ya halicci sammai da ƙasa bil haqqi, da gaskiya, ai bi mulkihi athabit, da mulkinsa wanda yake tabbatacce. Babu wani wanda ya sa hannun jarinsa a cikin halittar da Ubangiji ya yi masammai da ƙasai. Liyadulla ala sa'ati ma indahu, Allah ya halice su don ya nuna yalwar abin da ke wurinsa. Wali tujza kulli nafsin bima kasabat, kuma dan aiwa mutane sakamako akan duk abin da suka aikata. Wa hum la yuzlamuna, ba wanda za a zalunta. Abinda kowa ya aikata to akan sani Allah zai mai sakamako gobe kiyama. Ba wanda Allah ta'ala zai zalunta. Duk wanda ya ga alkhairi gobe kiyama shine yayi abinsa a nan duniya. Wanda ya ga sharri a gobe kiyama shi ya aikata. Amma mutum bai yi ba Allah ya kama shi ya ce yayi, Allah baya wannan zalunci. Da haka Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya don su nuna mana cewa akwai Allah, mu bauta masa. Kuma don mu zo ƙasa, mu zo duniyan nan mai rayuwa, bayan mun ƙara rayuwa mu mutu mu koma ma Allah, Allah ya mu kowa sakamako ba tare da an zalunci kowa ba. Allah ya sa mu ga kyakkyawan sakamako. Kusa Allah ya ce ni.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة، وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa katama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa faman yahdihi min ba'dillahi afala tadhakkarun. Bayan da Allah ta'ala ya ambaci ya ba manzon Allah shari'a, sai ya fito da sakamakon wanda suka bi shari'a, aka fito da sakamakon wanda suka ƙi bin shari'a ɗin. To kuma yanzu Allah ta'ala zai ambata mana mutanen da suke da son zuciya, wanda suke zaɓen wani tsari ba na shari'a ɗin ba a kan shi. Allah ya ce afara aita manittakhadha ilahahu hawahu, labari ya zo maka ko ka ji labarin wannan wanda ya riƙi son zuciyarsa a matsayin abin bautarsa? Ai taraka mutaba'atul huda, ya bar bin shari'a irin ta Allah, ya koma zuwa ga yin da'a ga son zuciya. To labarin irin wannan ya zo maka ya kai Annabi Muhammad, ko ya kai mai sauraron karatu? Wa adallahu Allah ala ilmin, sai Allah ya batar da shi, tunda ya zaɓi son zuciya ya maida shi abin bautarsa, da abin da zuciyarsa ta ce shi yake yi, ba ruwansa da wannan abin ya dace da tsarin Allah ko bai dace ba. Da haka sai Allah ta'ala ya batar da shi ala ilmin, alhali Allah yana sane, shine ala ilmin, ko kuma ala ilmin Allah ya batar da shi bayan da ilimin ya je mashi, ilimin shari'ar. Wanda yana ɗaukar duka guda biyun kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a tafsirinsa. Wa khatama ala sam'ihim wa qalbihi, Allah ya rufe jinsa, ya rufe zuciyarsa, Falam yasma'ul huda, baya jin shari'a, walam yaqiluhu, baya iya hankaltarta. Waja'ala ala basarihi gishawa, sannan aka sanya a ganinsa wani murfi, gishawatan ai zulmatin, wani duhu. Falam yubsirul huda, baya iya ganin shari'a. Sai Allah ya ce faman yahdihi min ba'dillahi. To yanzu mutumin da yake haka, wane ne wanda ya isa ya shiryar da shi in ba Allah ba? Min ba'dillahi, bayan Allah ya batar da shi, wa isa ya shiryar da shi? Allah ya ce afala tazakkarun? Ya kai mai sauraron karatu, yanzu ba za ka tsaya kai tunani ba? Ai tattaizu ka wastu da wannan bayanin na Ubangiji ta'ala. Na aka duk wanda ya mai da zuciyarsa ta zama abin bautarsa, ya zamanto ita yake bi, duk abin da ta nuna mai shine daidai sai ya bi, abin da ta nuna mai ba daidai ba ne bai bar shi. To wanda ya zama irin haka, Allah ta'ala sai ya kurmantar da shi, ya makantar da shi, ya zamanto ko ya ga gaskiya bai iya bi, ko ya ji gaskiya bai iya bi. Allah ya tsare mu daga son bin zuciya. Da haka duk abin da ba daidai ba ne ba, zuciyarka ne take so ta ɗora hakan wannan abin, ka yi ƙoƙari ka watsar da shi, ka bi abin da shari'a ta ce maka, abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Allah ya shirya da mu. Waƙalu
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا، نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Waƙalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidhalika min ilmin in hum illa yazunnun. Wa qalu, suka kuma ce, ai alladhina yattakhizuna alihatahum ahwa'ahum wa hum yunkiruna al-ba'th. Su ne waɗannan waɗanda suke bin son zuciyarsu ɗannan wanda aka yi magana a aya ta baya. Domin duk wanda yake bin son zuciyarsa zai yi inkarin tashin duniya. Li'anna fi inkarihi li kulli shari'a allati kullifu biha. To sai suke cewa idan an ce musu akwai mutuwa za a mutu, ko kuma a tsarin shari'a din akwai mutuwa, su kuma suna bin son zuciyarsu, ba su imani da cewa za a tashi ba in an mutu. Wa ƙalu, sai suna cewa mahiya, ita wannan rayuwar tamu ta duniya ba komai bace ba illa hayatu na duniya na mutu wa nahya. Ba komai bace ba face rayuwa ce ta nan gidan duniya kawai, ba magana a tsallaka lahira. To mutuwar da ake fa, suka ce na mutu wa nahya, a rayuwarmu ta duniya muna mutuwa muna rayuwa. Me suke nufi da muna mutuwa muna rayuwa? Ay ya mutu ba'adu wa yahya ba'adu bi an yuladu. Waɗansu suna mutuwa, waɗansu suna tasowa. Ko ba haka ake tafiya ba? Idan waɗansu suka mutu sai a yi mi? Sai a haihi waɗansu. To waɗanda suka mutu ɗin su sun mutu, waɗanda suka taso ɗin su kuma an raya su yanzu. Shine na mutu wa nahaya. Ba komai ba ne ba rayuwar mutuwa, tsarin ta shine waɗansu na mutuwa ne ana haihuwa waɗansu. Da haka haka za a yi ta tafiya, ba ranar da duniya za ta ƙare har a ce an te an yi hisabi, an te an kai wani, an kai wani aljanna. Suka ce haka rayuwar za ta yi ta tafiya, waɗansu na mutuwa ana kuma haihuwar wasu. Wa ma yuhlikuna illa dahar, suka ce ba abin da ke kashe mutum kuma illa dahar face zamani, ai mururuz zaman, shudewar zamani, yau da gobe. Mun fahimta? Yau da gobe. To wannan ce aqidar waɗansu ɓangare na mutanen na mushrikan Laraba a lokacin. Su suna kallon kawai Rayuwa ba maganar tashi. Kawai dai waɗannan sun mutu sai a haifi waɗansu. Ana waɗansu na mutuwa ana haifuwa waɗansu. Su ma su zo su girma su tsuha su mutu sai kuma a haihu waɗansu. Haka ake ta recycling. Kun fahimta? To kaga wannan kafirci ne. Idan aka mutu, farko dai ma ba zamani ke kashe mutum ba, ke kashe mutum? Allah ke kashe mutum. Kuma bayan mutuwa akwai tashi, akwai hisabi. Allah ya ce wa ma lahum bi zalika min ilmin, ba su da wata hujja ta ilimi akan wannan maganar. Inhum illa yazunnun, zato ne kawai suke, amma ba karatu ba ne ba suka karanta a littafi, ba wani ilimi ba ne ba wanda suka je aka koya musu, zato ne kawai suke. Haka ake tafiya, haka duniyar take tafiya. Allah ya shirye da mu. Allah ya ce mai idza tutla.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ma kana hujjatuhum illa an qalu tu bi aba'ina in kuntum sadiqina. Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyin Ubangiji min alqur'ani, na alqur'ani, addallata ala qudratina ala alba'th, wannan suke nuna cewa Allah yana da ikon da zai iya tayar da mutane a matsayin hujja. Kun ce ba a tashi, kun ce rayuwa ce, ana mutuwa ana haihuwa, to ga hujjoji na cewa ana tashi. In an karanta musu ayoyi bayyanatin a bayyane, ma kana hujjatuhum, Allah ce ba su da wata hujja wadda za su kawo illa an qalu, face su ce utu bi aba'ina. Mu yanzu duk wannan bayanin ba shi ba ne ba. In dai kana son mu yadda, to ka tayar da iyayenmu wanda suka mutu, in kuntum sadiqina, in dai da gaske kake cewa za a mutu din, wai za a tayar da mutane din bayan an mutu. A tayar da iyayenmu, wani da ya rasu, wani da ya rasu, wani da ya rasu, ka tado su mu ga sun dawo da ransu, to sai mu yadda cewa za a yi tashin duniya kuma za a daga mutane bayan an mutu. Iya abin da suke faɗa kenan da an kawo musu hujja cewa za a yi tashin duniya. Allah ya ce me kace? Qulillahumma qulillahu.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Shikenan. Qulillahu yuhyikum thumma yumitukum thumma yajma'ukum ila yawmil qiyamati la rayba fi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Qul, kace musu, Allahu yuhyikum, Allah zai tayar da ku, hina kuntum nudufan, lokacin da kuke digon mani a cikin cikin mahaifiya. Wa ya busa muku rai? Allah. Ka ce Allah shine wanda ya rayar da ku lokacin kuna digon mani a cikin cikin mahaifa, ya koma jini, ya koma tsoka, a busa mishi rai. Summa yumitukum, to in an haife ku kuma kun zo kun yi rayuwa, za ku mutu. Summa yajma'akum, sannan sai ya tattara ku ya sake tayar da ku, ila yawmil qiyamati, zuwa wata rana wadda ake ce ma ranar alkiyama, la raiba fihi, ba ko shakka wannan rana tana nan tafi, walakin na aktharan nasi, sai dai da yawan mutane, la ya'lamuna, ban san haka ba. Da haka Allah ta'ala shine zai rayar da mutane. Sai Allah ya kawo bayanin cewa ai shine ya fara rayar da ku fa kuna cikin cikin mahaifa. Wannan kaɗai bai sai nuna maka cewa za a tashi. Yanzu lokacin da mace ta samu ciki, wata 1, wata 2, wata 3, yaron nan yana da rai? Yana da rai? Kaga bai da rai. To ya busa mai rai, sai ya fito ya girma ya zama mutum. Kaga da can babu shi, Allah ya busa mai rai aka same shi. To yanzu idan ya kashe shi, sai kuma tayar da shi ya gagara?
Eh, shi ma ya fi sauƙi wajen Allah akan waccan halittar ta farko, domin wanda ya yi abu daga farko, sai abin nan ya zo aka rasa shi, sai ya sake maido shi. A cikin biyun, a hankalce wanne ya kamata ya fi wahala, yin ko maidowa? A yin shi ya fi wahala, domin wannan aya ko waɗansu athar nashi ko wanda za a iya tattara a maida shi. To don haka abu ne mai sauƙi wajen Allah ta'ala ya tayar da waɗanda suka mutu, ba wani aiki ne mai wahala ba, kuma sai Allah ya haka ɗin, ba ko shakka akan haka. Allah sa mu cika da imani. Na'am, walillahi.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa yawma taqumu sa'a yawma idhin yakhsaru al-mubtilin. Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Wa yawma taqumu sa'a, ranar da za a yi tashin duniya, yawma izin, a wannan ranar, yakhsarul mubtilun, wanda suka aikata banna a nan duniya za su tafka asara. Ai alkafiruna, kafirai su ne suka yi banna a wannan ranar, za su tafka gagaruma asara, domin ita ce ranar da za a yanke musu tafiya wutar jahannama. Dukkan wanda aka ce ya tafi wuta, to ba wanda ya kai shi yin asara, ba wanda ya kai shi yin asara a rayuwa. Allah ya sa mu cika da imani. Ya za a tashi filin kiyama? Watara kullu
وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Watara kulla ummatin jafiyatan, kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah ya ce a wannan ranar da za a yi tashin duniya, watara kulla ummatin jafiyatan, zaka ga kowace al'umma, ai ahlu dinin, ma'abuta wani addini, jafiyatan, a gurfane, alar rukubi, akan gwiwoyinsu, aw mujtami'atun, ko kuma a dunkule wuri guda, group group haka za a gani, kowane mabiya addini sun yi group ɗinsu. Mun fahimta? Wannan yana cewa a ranar, saboda tsoro da firgici, mutane waɗansu suna kan gwiwoyinsu kamar an yi kneel down. Allah ya ce kullu ummatin, kowace al'umma, yud'a ila kitabiha, za a kiraye ta zuwa ga littafinta, ai kitabu a amaliha, littafin aikinta. A ba kowa littafinsa kenan, kai ga naka, kai ga naka, kai ga naka. Wa yuqalu lahum, sai a ce musu al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, yau za a ba kowa sakamakon abin da ya aikata. Yau za a ba kowa sakamakon abin da ya aikata, sai a ba kowa littafinsa, sakamakonsa yana ciki. Na'am.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqqi inna kunna nastansiku ma kuntum ta'maluna. Sai a ce musu hadha kitabuna, wannan shine littafinmu, ai diwanil hafaza, shine littafin waɗanda aka sanya su dinga kula da ku, mala'ikun nan masu rubutu. Mun fahimta? Kiramin katibina. Wannan shine abin da suka rubuta. Hadha kitabuna shine abin da suka rubuta. Yantiqu alaikum bil haqqi, yana tabbatar da abin da kuka aikata, bil haqqi, da gaskiya, ba rayi ba ƙari. Inna kunna nastansiku ma kuntum ta'maluna. Allah ce lalle mu mun kasance masu tabbatarwa ne, masu kiyayewa ne abin da kuka zamanto kuna aikatawa a duniya, min khairin wa sharrin, Na alkhairi ne ko na sharri, kuma akan shi ne za yi muku hisabi ranar alkiyama ga baki ɗayanku. To kaga shi ne abin da za a gaya musu. Littafin ku ne wanda mala'ikun da muka sa rubutu suka yi rubutu a kanku. To waɗanda suka yi imani su ina za su samu kansu?
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
Allah ya ce fa'amman lazina amanu wa amilu salihati fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmatihi wa zalika huwa al-fawzul mubin. Allah ya ce fa'amman lazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya sanya mu cikin su, fa yudkhiluhum rabbuhum, ubangijinsu zai shigar da su fi rahmatihi, cikin rahamarsa. Menene rahamarsa? Ita ce aljanna. Allah ce zalika huwal fawzul mubin, wannan kau shine rabauta wanda yake a bayyane. Duk wanda ya samu wannan ya rabauta, sai a tura su tafi aljanna. Kafirai fa?
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Na'am. Wa ammal ladina kafaru afalam takun ayati tutla alaikum fastakbartum wa kuntum qauman mujrimin. Wa ammal ladina kafaru, wanda suka kafirta, fa yuqalu lahum, sai a ce musu, afalam takun ayati tutla alaikum, shin ku bai kasance ba a can duniya ana karanta muku ayoyinmu na alkur'ani? Fastakbartum, sai kuka yi girman kai, wa kuntum qauman mujrimin, kuka zama mutane mujrimai kafirai. Yaf'ilukum ma'al ma'asi, kuna aikata zunubai, wa tastakbiruna an takhda'u li shari'ati rabbikum, kuma kuka ki kaskantar da kai ga shari'ar ubangijinku. Fayajibuna bala, an ce idan aka ce musu haka sai su ce eh, mu ne, an karanta mana. Har ma su ce law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da mun kasance masu ji lokacin da aka karanta mana, mun kasance masu hankali, mun hankalci abin da aka faɗa mana, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu zama 'yan wuta ba. Kaga su da kansu za su faɗa haka. Allah ya shirya da mu. Wa idza qila.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Allah ya ce wa idza qila inna wa'adallahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha qultum ma nadari mas-sa'a nazunnu illa zanna wa ma nahnu bimustayqinina. Allah ya ce kuma za a ce musu ku ne fa a duniya. Wa idza qila, idan aka ce muku ku kafirai a duniya, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne na zai tada duniya, wasa'atu, hakanan tashin duniya gaskiya ne, la raiba fiha, ba kokonto a ciki, Allah ta'ala zai tayar da duniya. Qultum, sai ku ce, ma nadari masa'a, mu ba mu san ko mai tashin duniya ba. Me kake nufi da tashin duniya? Mu ba mu ma santa ba. Inna zunnu illa zanna, ba abinda muke tunani face zato. Wa ma nahanu bi mustaqinina, a wancan lokacin mu ba mu zama masu kankancewa ba, annaha atiyatun, cewa tashin duniyar zai zo. Shi yasa sai ba mu imani ba, mun dora abin kan zato ba ilimi ba, kuma ba mu tunanin abin zai zo ba. To gashi yau ya zo.
Allah ya ce wa badalahu.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wa badalahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una. Allah ya ce wa badalahum sayyi'atu ma amilu, sai ya bayyana gare su, ai zahara lahum fil akhirati, ya bayyana gare su a ranar alkiyama, sayyi'atu ma amilu, mummunan aikin abin da suka aikata fi duniya, a nan duniya, ai jaza'uha, sakamakon aikin, wa haqa bihim ma kanu bihi yasta'zi'un. Allah ya ce abin nan wanda suka zamanto suna izgili akan zuwansa sai ya sabka a kansa a wannan ranar. Ai suna izgilin azaba ko har ma wani ya ce mu a kawo mana ma azaba inda gaske ne, kaga izgili ne wannan. To a wannan izgilin da suke sai abin ya zama gaskiya sai ya fada a kansu. Na'am. Wakila.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha wa ma'awakumun nar wa ma lakum min nasirin. Wakila sai a ce musu al-yawma, yau, nansakum, za mu yi watsi da ku a cikin wutar jahannama, kama nasitum liqa'a yawmikum haza, kamar yadda kuma kuka yi watsi da yin aiki da cewa wannan ranar tana nan zuwa. Wa ma'awakumun nar, makomarku ita ce wutar jahannama, wa malakum min nasirin, kuma a wutar jahannaman nan ba ku da wani mai taimako wanda zai hana a yi muku azaba. Na'am, zalikum.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Na'am, zalikum bi annakum ittakhastum ayatin lahi huzwa wa garratkumul hayatud dunya falyawma la yukhrajuna minha wa ma hum yasta'tibun. Allah ce zalikum, an ce ku shiga wutar jahannaman nan ne, bi annakum, domin ku nan, ittakhastum ayatin lahi huzwa, ko riƙe ayoyin Allah, ai alqur'ani, abin yin wa abin izgili, wa garratkumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe ku. To fal yawma, yau ɗin nan da kuka shiga wutan nan, la yukhrajuna minha, ba ranar da za ku fito daga cikin ta, ai minan nari, daga wutar, wala hum yastatabun, kuma su ba za a nemi tuba daga wurinsu ba. Ba maganan ma a ce ku tuba, ku shiga kawai shikenan ku dawoma. Summa khatama ta'ala as-sura bi qawlihi, sai Allah ya kulle wannan surar da mahadarsa. Allah ya ce mi?
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Allah ya ce falillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, rabbis samawati, ubangijin sammai, wa rabbil ardi, ubangijin ƙasa, rabbil alamina, kuma ubangijin halittu ga baki ɗaya. Walahu.
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Walahul kibriya'u fis samawati wal ardi wa huwal azizul Hakim. Walahul kibriya'u, girma nashi ne, fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, da cikin ƙasai, wa huwal azizu, kuma shi Allah mabuwayi ne, alhakim, ma'abucin hikimomi. Ay alladhi yad'u al-ashya fi mawadi'iha, wanda yake sanya komai a wurinsa. Wannan kuma shine ƙarshen wannan sura, da fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu amfana da abin da ta karantar da mu, ya sa wannan sura ta zama hujja gare mu, kar ta zama hujja akan mu gobe kiyama.
Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, insha Allah ta'ala za mu tashi sura ta gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.